Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun tabbatar da cewa jagoran 'yan adawa na ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya fake a Najeriya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gidan jaridu da dama daga yankin Afirka ta Tsakiya sun rawaito cewa jagoran 'yan adawa na Kamaru Issa Tchiroma Bakary yana Najeriya a garin Yola, jihar Adamawa. Ya fake a ƙasar ne bayan da hukumomin Najeriya suka ƙi amince da buƙatar mayar da shi Kamaru. Rahoton kafar yaɗa labaran Kamaru ya ce ya taho Najeriya ne bayan yunkurin kama shi da jami'an tsaron Kamarun suka yi bayan zaɓen 12 ga watan Oktoba na 2025 ya cutura. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar 2 ga watan Nuwamba na 2025 wasu jami'an tsaron Kamaru na musamman sun yi yunkurin kama Ciroma tare da taimakon wasu jami'an Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan hukumomin ƙasar Kamaru sun shaida cewa Ciroma mai laifi ne mai hatsari. Sai dai lokacin da jami'an Najeriya suka tantance shi suka gane matsayinsa, sai suka ƙi rattaba hannu kan batun mika shi ga hukumomin Kamaru. Wani rahoto ya ce a yanzu yana ƙarƙashin kulawar jami'an tsaron Najeriya, abin da ya hana duk wani yunkurin kama shi. Kwana guda kafin wannan yunkurin, ministan harkokin cikin gidan Kamarun Paul Atanga ya ce za a gurfanar da Ciroma kan zargin tunzura jama'a da tayar da hankali. Ya yi wannan jawabin ne a Yawunde yayin taron manema labarai, inda ya ce Ciroma ya karya doka ta hanyar bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Wannan gargaɗin na ministan ya sa ake ganin cewa yunkurin kama Ciroma ba shi da nasaba da takarar shari'a kaɗai, har ya shiga fannin siyasa cikin gida ta Kamaru. BBC Hausa ta rawaito cewa an ga sojoji tsakanin huɗu zuwa shida cikin kayan shirin ko ta kwana suna sintiri a anguwar Marore inda Ciroma ke zaune. Sojoji sun kafa wuraren binciken kimanin mita 50 daga gidansa, alamar cewa an nema a toshe duk wata hanya da zai fita. Hakan kuma jaridan ta ce wannan ba shine karo na farko da ake ƙoƙarin kama shi ba. A ranar zaɓen ma an tare motar da ke ɗauke da shi, sai dai magoya bayansa ne suka wuce. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.